بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ka duba mics ɗinka kada ka sa na audio a kyamara. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi, daren Litini. Yau muna 20 ne ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan 10 shekara ta 2025. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka, masallacin Ummina Aisha da ke layin Alhaji Bello Abdullahi a nan unguwar Dosa da ke cikin jihar Kaduna mu ta tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, na babban malami Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan kuma shine darasinmu na 157 daga farkon littafin. Za mu tashi a gaba na biyar daga cikin gaɓoɓin da mala yake kawo mana na hadisai da ayoyi da suke magana akan kafarar da Allah yake ma mutumin da aka jarabe shi a rayuwa. Gaba ta biyar kuma mala mata take ne da cewa as-sabru yarfa'u darajat. As-sabru, shi haƙuri da bawa yake yi idan Allah ya jarabe shi da wani abu, ya haƙuri ya nemi lada wurin Allah, to irin wannan haƙuri yarfa'u darajat, yana ɗaga darajan wannan bawa, yana ɗaga darajan mutum. Shi yasa annabawa suka fi kowa shiga cikin jarabawa, saboda sun fi kowa daraja da matsayi a wurin Allah. Ya Allah, kar ka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba. Mala ya ce rawa Abu Dawud wa sahul Albani. Malam Abu Dawuda ya ruwaito hadithi, kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadithi. Mala ya ce anil Lajlaji Al'amiri radiyallahu anhu, an karɓo daga wannan sahabi mai albarka Allajlaji Al'amiriyi, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ƙala ya ce, samitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, na ji manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi da kunnuwa na yana faɗi yana cewa, innal abda, lallai bawa. Ka san kalman bawa kalma ce mai matsayi a wurin Allah, shi yasa yake kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita a duk wuraren da zai faɗi darajar shi ko matsayin shi. Lallai bawa, idza sabaqat lahu min Allah manzilatun, idan Allah madaukakin sarki, idan wani matsayi ya rigaya gare shi daga Allah, Allah ya zaɓa ma mutum wani matsayi da yake so ya bashi a gidan aljanna, amma kuma lam yablugha bi amalihi, a aikace shi wannan bawan idan aka ɗauki ayyukansa ba za su iya kai shi ba, su kai shi wannan matsayi, ko ba za su taɓa iya kai shi wannan matsayi ɗin ba, saboda ayyukansa na ƙwarai akwai ajizanci a cikinsu, wanda wannan matsayi da Allah ya tanada masa aljanna, in dai ayyukansa za a kalla, to ba zai samu wannan matsayin wurin Allah ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan har Allah ya tabbatar da matsayin nashi ne, Allah ya aje mishi zai bashi, to ibtalahu Allahu fi jasadihi, sai Allah ya jarabe shi a jikinsa. Kun fahimta? Ya jarabe shi ko da rashin lafiya, kaga rashin lafiya ai jiki yake ci, ko mutum ya rasa wata gaba ko wani sassa a cikin jikinsa, saboda ana so a kai shi wancan matsayin, sai a jarabe shi da ɗayan wannan. Au fi malihi, ko a dukiya, wani abin yaudara kama za a yi, wanda ka aminta da shi sai yaudare ka, shi ya ta murna ya tara, bai san wuta balbal ya tara ma cikinsa ba, kai ne za a ɗaga darajarka. Shi yasa malamai suke cewa daga cikin amfanin wa an tu'mina billahi wal yawmil akhir, wa an tu'mina bil yawmil akhir, kuma kai imani da rana ta ƙarshe.
Daga cikin amfanin wannan ranan shine kasancewa ba duk arzikinka kake cinyewa a duniya ba. Wani abin arzikinka ne, amma a kiyama Allah yake so ka ci. Shine sai wane zo ya maka sata, wane ya damfare ka, wane ya ha'ince ka, wane ya maka algush, duk makamantan waɗannan. To sai a jarabe shi ko a jikinsa ko a dukiya, au fi waladihi, ko a ɗansa, au fi waladihi, ko a ɗa, ko mutuwan ɗan, ko kangarewansa. Mutum ya yi iyayensa kuma ya yi duk abin da Allah ya ce a yi, sai ɗan bai yi ba, sai Allah ya ɗaga darajarsa kamar yadda aka ɗaga darajar Annabi Nuhu da ɗansa. Ina fata mun fahimci wannan. Thumma sabbarahu, daga nan kuma sai Allah ya bashi haƙuri, saboda abun ba daɗi. Dukkaninsu ukun ba mai daɗi a ciki. Ba wanda zai so ya ciwo, ba wanda zai so ya rasa wata gaba a jiki. Haka nan dukiya, ba mai son kansa talauci, Allah kai mana tsari. Sannan kuma haka nan ‘ya'ya, kowa yana so ya ga ɗansa kuma yana so ya ga ɗan nan shiryayye ne shi. To amma sai Allah ya ba mutum haƙuri. Shi ko haƙuri ka san wahala gare, ɗaci gare shi, to amma an yi shi akwai daraja. Shine thumma sabbarahu ala dhalik, sai Allah ya bashi haƙuri akan wannan jarabawa din, hatta yublighahu almanzilata allati sabaqat lahu min Allah ta'ala, har sai Allah ya isar da shi zuwa ga wannan matsayin da ya aje masa a gidan aljanna wanda zai samu daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata jama'a mun fahimci wannan. Shi yasa a cikin hadithin za mu fahimci cewa an kwaɗaitar da mu akan mu yi haƙuri wanda ta zo ta babin jarabawa. Idan jarabawa ta zo ta babin jiki ko dukiya ko ɗa, ka yi haƙuri, ka mai da al'amarinka ga Allah, ka iyayenka. Sannan kuma a ciki mun fahimci haƙurin a jarabawa in ta haɗu da haƙuri daraja ne, saboda annabi sallallahu alaihi ya ce thumma sabbarahu Allah, sai Allah ya bashi haƙuri. Kaga an ce ibtalahu, an jarabe shi, sannan aka bashi haƙuri. To ashe jarabawa haƙuri take buƙata. Idan lokaci zai zo ya wuce na
Malam, namu nan ya ce au fi waladihi, qala Abu Dawud.
To ba ni in gani.
Zada Nufail.
Ina ne? Na'am. To akwai bambanci kaɗan ko? Bari mu duba, barin karanta na kuɗin, saboda galibi wanda suke bin mu ta kafafen sadarwa shi suke da shi. Malace rawa Abu Dawud wa Sahul Albani an Lajlaj ko Al'amiri qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul innal abda, lallai bawa, idza sabaqat lahu min Allah manzilatun, idan wani matsayi ya riga ya gare shi daga Allah, Allah ya ije masa wani matsayi na musamman a gidan aljanna, lam yablugha bi amalihi, wannan matsayin amma aikinsa ba zai iya kai shi ba, ibtalahu Allah, sai Allah ya jarabu wannan bawan, fi jasadihi, a jikinsa, au fi malihi, ko a dukiyansa, au fi waladihi, ko a jarabe shi a ɗansa. To ga inda muka sha bamban. Qala Abu Dawud, ko Abu Dawud ya ce zada Ibn Nufailin, Ibn Nufailin ya ƙara da cewa thumma sabbarahu, sai Allah ya bashi haƙuri akan wannan jarabawa ɗin, ala zalika, akan wannan jarabawa ɗin. Thumma ittafaqa, sannan suka dace da shi Nufail da Abu Dawud duka suka yi tarayya, hatta yublighahu manzila, har sai Allah ya kai shi wannan matsayin, allati sabaqat lahu min Allah ta'ala, wanda Allah ya kaddara cewa ta rigaya nashi ne, Allah ya masa tanaji zai bashi. Jazakumullahu khairan. To fa'ida ta uku da za mu ɗauka cikin hadisin shine jarabawa tana kasancewa a ni'ima, jarabawa tana kasancewa ni'ima ga bawa idan ya yi haƙuri ya mai da al'amarinsa ga Allah. Sai gaba ta shida, malaci as-sabru inda faqdil ahbabi jaza'uhu aljanna. As-sabru, haƙurin da mutum zai yi, inda faqdil ahbab, a lokacin da ya rasa wani daga cikin masoya. Ka san masoya suna zuwa a dangi, suna zuwa abokai, suna zuwa a makwabta, suna zuwa a komai, ko wani dai wanda kake so, duk wanda kaga kana son shi, to akwai wani dangin alkhairi da kake samu a tare da shi galibi. To idan ko aka ɗauke shi, dole za ka ji kunci da ɗaci a cikin rayuwa. To sai ka tuna wanda ya ɗauke shin yana nan, shi Alhayyul Qayyum ne, ko kuma shi ke da aljannan da zai sa ka, zai sa shi, duka za ku sake haɗuwa. To malai ce haƙuri da bawa zai yi lokacin da ya rasa masoya, jaza'uhul janna, sakamakon irin wannan haƙuri ta ce gidan aljanna. Ya Allah ka ba mu aljanna. Malai ce rawal Bukhari Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Huraira Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lallai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, yaqulu Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana faɗa yana cewa, mali abdul mu'min indi jaza'un idza qabadtu safiyahu min ahli dunya thumma ihtasabahu illa aljanna. Wa mali abdul mu'min indi jaza'un, bawa na mumini ba shi da wani sakamako a wurina, bawa na mumini bai da wani sakamako a wurina ni Allah, idza qabattu safiyahu, idan na karɓi na ƙwace zababbunsa, safiyahu zababbunsa, za mu ji ma'anansa, ma'ana a nan su ne idanuwa biyu, kun gane ko? Idan na amshi wasu abubuwan da suke zaɓaɓɓunsa, wasu malamai suka ce idanuwa, wasu malamai suka ce ‘ya'ya, kan mutum ‘ya'ya mutum aima mutum mutuwa, ɗansa ya mutu, ko duk wani abu dai da idan ya mutu za ka iya jin zafi, kaga wani abu yana da matsayi a wurinka. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zan jarabe shi da wannan min ahli duniya, daga cikin wanda suke rayuwa a duniya, thumma ihtasabahu, sannan sai ya nemi ladan wannan abin da na karɓa a wurina, na karɓa sai ya miƙa wuya, kamar yadda hadisin gaba zai zo ya sharhi a kai, za mu cimma hadisin da zai sharhi a kan wannan. Sai ya miƙa wuya, bai yi raki ba, ko da ya yi raki, ma'ana ko da ya yi kukan zuciya, zubar da hawaye, waɗannan ba laifi ba ne a musulunci don mutum ya rasa wani wanda yake so kamar ɗa ko makamantansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Ibrahim ya rasu mu'azzam, sai aka ga yana zubar da kwalla, sai sa Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu suka ce, har da kai ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kana zuba, ma'ana to mu ina za mu sa kanmu in har haka ya faru da annabi? Sai ce a'a, ku tsaya ku ji, wannan ƙwallon da kuka gani ta rahama ne, jin kai ne ga yaro da kuma sabo na yau da gobe. Nan da nan sai ce innal qalba la yahzan, lallai da gaske zuciya tana ƙuna, tana jin zafin rasa annabi ɗana Ibrahim. Wa innal aina la tadma, idanuwa suna zubar da ƙwalla, ƙwallon nan da kuke gani da gaske ƙwalla ne na damuwa, kun gane ko? Sai ce amma wa ma naqulu illa ma yurdi rabb, amma ba fa abin da harshen mu zai faɗa sai abin da Allah zai yarda da shi. Sai ce wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun, lallai ya kai Ibrahim, rabuwanmu da kai muna jin zafi da damuwa na rashinka. Jama'a mun fahimci wannan. To wannan idan an samu damuwa da zubar da ƙwalla, abin da ke laifi shine a yi mutum mutuwa ya rinka ratsa ihu, ana jin sautinsa na ihun da yake na kuka, shine Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma mai yin wannan. Amma ma mutum mutuwa ga yana zubar da ƙwalla, wannan sunna ce ma, ba laifi ba ne ba kuma aibi ba ne, komun matsayin mutum a duniya, tunda annabin Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi bayani akan haka. Allah ka ƙara tsira da aminci a gare shi. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda za a jarabe shi da wannan, a karɓi wani zaɓaɓɓensa na ɗa ko ɗan uwansa ko duk wani wanda mutum yake so, wanda mutuwansa zai sa shi baƙin ciki, ko wane ne shi, in dai mutuwarsa zai sa ka cikin damuwa, to wannan yana cikin wanda za ka iya samu wannan ladan a kansa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce in dai ka nemi ladan wannan rabuwanka da shi a wurina, baka da sakamako illa aljanna, face gidan aljanna. Sai wannan ke nuna cewa ashe Allah ta'ala yana son muminai. Ka duba ka ga damuwa mumini zai shiga, amma nan sallallahu alaihi ce in kai haƙuri Allah ce zai baka aljanna. Ba fa kai aka rasa ba, wani ne ka rasa amma kai aka baka aljanna. To sannan kuma daga ciki mun fahimci lallai yana daga cikin haƙuri idan mutum ya rasa ɗansa ya yi haƙuri, to lallai zai samu aljanna. Allah ka tsare mu daga wannan jarabawan da suka shiga, kuma Allah ta'ala ka ba su lada a kanta. Sai na bakwai, as-sabr ala faqdil ainaini jazaohu aljanna. Duk mutumin da ya haƙuri akan rasa idanuwansa gani, mutumin da ganinsa suka ɗauke, to Allah ya yi alƙawari wannan mutum ɗan aljanna ne. Bi ma'ana in ka ga wani wanda da yana gani Sai daga baya dawo baya gani. To kaga alaman ga wani ɗan aljanna da ke tafiya a doron ƙasa in dai baya shirka da Allah. Alama ce, sifa ce. Allah ka sa hajiyarmu tana cikin waɗannan don tsarkin sunayenka. To kun ji taken. Malai ce rawal Bukhari, Imam Bukhari ya ruwaito hadithi an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa inna Allah qala, lallai Allah Maɗaukaki ya ce idabtalabtu abdi, idan na jarabi bawana. Ku ga inda Allah ya jingina wanda za a yi ma abin da nashi. Ka ku ga ai Allah ba zai jingina wani da shi ba sannan kuma ya tozarta shi. Ya ce abdi, bawana, ni Allah. To wanda ko Allah ya ce nashi ne, ai duk abin da zai biyo baya dama ko menene shi, kai ka sa alkhairi zai zama masa. Bi habibataihi, da masoyansa guda biyu, su ne idanuwansa. Fa sabara, sai ya haƙuri, abin ba daɗi amma ya miƙa ma Allah. Awwattuhu, to ni kuma Allah karamcin da zan masa shine awwattuhu, zan musanya masa minhuma, a makwafin waɗannan idanuwan guda biyu zan ba shi aljanna, ita ce lambun ni'ima. Inna fil jannati ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala ma la khatar ala qalbi bashar. Wani gida ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunni bai taba jin labarin danginsa na ni'ima ba, zuciya ba ta taba hararo cewa akwai irin wannan ni'iman ba, amma akwai shi a aljanna. Shine sai Allah ya dunkule a cikin aya ɗaya cewa idza ra'aita thamma ra'aita mene? Na'iman wa mulkan kabira. Na'iman bin nakira, wata irin ni'iman da ta fi ƙarfin a iya bayanin ta a duniya, sai dai in an gani. To duk wanda ya rasa idanuwansa, ga albishir ɗin da Allah ya masa shine gidan aljanna. Allah ya ƙara muku haƙuri kuma ya sa kafara ne a gare ku. To anaku ya ce yuridu ainihi? Ya faɗa ku? Na'am, nan da ya ce habibataihi ɗin nan shine ce yuridu, abin da ake nufi da habibataihi masoyansa biyu, ainihi su ne idanuwansa guda biyu. Kaga a ciki sai mu fahimci cewa yin haƙuri ga wanda ya rasa idanuwa to aljanna ne. Sannan kuma duk sanda jarabawa ta girmama to ladan shi ma girmama yake. Saboda kaga ai rasa ido ba kamar rasa yatsa ba ne. Rasa yatsa misali da za a ce yatsa ɗaya ne ko biyu ba zai hana mutum ya abin da ya saba ba, ba ma lallai a ga an rasa sun ba in ba dalili ya kama ba. To amma idanuwa kam ana rasa su dole za a gane babu su. Jama'a mun fahimci wannan saboda girman jarabawa. To shi yasa gwargwadon yadda jarabawa take da girma, gwargwadon yadda lada da matsayi yake da girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kai mana gamdakatar. Sai na takwas, malice as-sabr ala faqdil walad ma'al hamdi wal istirja'i yaj'alu laka baitan fil janna. Allahu akbar. As-sabr, haƙurin da mutum zai yi ala faqdil walad, akan rasa ɗa, ɗansa ya mutu, ma'al hamdi, bayan ya haƙuri kuma sannan ya gode ma Allah, wal istirja' kuma ya mai da al'amuransa ga Allah, ya buɗi baki ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine istirja. Jama'a mun fahimta? To shine mutum ya rasa ɗa, bayan haƙuri ya gode ma Allah, istirja'i, wannan ya ja'alu laka baitan fil janna, zai sa Allah ya gina maka gida na musamman a gidan aljanna. Ko a aljannan sai an maka wani estate mai zaman kansa, wani mansion wanda ana ganin shi to an san wannan ba a kowace aljanna ake samun shi ba. Kun tuna wancan hadisin da muka karanta a baya na gidan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ta ciki ana ganin gidan kwalba dai kawai malam. Ban san ko sun fara. Amin malam Kabiru, Allah ya kai mu, amma ba yanzu ba ko Allah ya ba mu rai mai yawa, alkhairi mai yawa, sannan da cikawa da imani. Eh mana, ai Allah ne mai shi za mu roka. Ayyukan namu ne sun yi kaɗan, muna ga mun je a haka abin ba zai kai ba. Malai ce rawar Tirmidhi, imamin Tirmidhi ya rawaito hadithi wa qala, kuma ya ce hasanun gharib, an Abi Sinan. Ku ji hadisin nan wai ji kuna magana ba ku ga wurin ba ne?
A na kaman yayi mistake ne wajen rubuta darasi, shine nake ƙara magana.
To na malai ce an Abi Sinan, an karɓo daga Abi Sinan, qala ya ce Dafantu bni Sinana, na rufe, na sanya ɗana Sinana a cikin kabari da kaina. Ma'ana ɗansa mai suna Sinan ya rasu, sai ya shiga ya sa shi a cikin kabari da kansa. Kaga ya nuna kabarin suna yasa da zurfi sosai. In ka je Saudiya za ka ga haka da mutum ya shiga ba hangen shi. Mu kuma sai ka ji an ce jama'a ka gudunmuwa, kabari ya turo mutane. To an rufe sama sama, ƙasa ake yi sosai. Allah ka sa mu cika da imani. To wannan Abi Sinan ya ce na rufe ɗana Sinan, na sanya shi a cikin kabari da kaina, na kwantar da gawansa. Dama in za a sa mutum a cikin kabari, daga cikin sunnan ana son makusantan mutum su sa shi, an gane, saboda su ma su ga izina da wa'azi. Sannan kuma wasu malaman na cewa ana so wanda zai sa mutum a kabari, in so samu ne, ya zamto bai kwanta da iyalinsa ba a daren da ya wuce. Kaga sai an yi karatun sunna ko? Wa Abu Talhata al-Khawlani jalisun ala shafiril qabr. A lokacin da na sa ɗana Sinanun na a kabari, Abu Talha al-Khawlani yana zaune, jalisun, yana zaune, ala shafiril qabr, a gefen kabarin. Shafiril qabr shine in an kwantar da mamaci, ba ana kwantar da shi ne a dama ko? Yana kudu kenan, yana kudu wurin kan mamaci, wurin inda ake tsammanin nan ne kan yake a wurin kabari, yana zaune a wannan wurin ta gefe. Kaga sunna kenan. Falamma aradtu al-khuruja, a lokacin da na gama aje ɗana Sinanu a cikin kabarin nan, na dafa ina nufin zan fito daga kabarin, akhadha bi yadi, sai wane? Abu Talha ya kama hannuna, ya riƙe hannuna. Faƙala, ma'ana kaman ya kama shi zai taimaka masa ya fito. Faƙala, sai ya ce, ala ubashiruka ya Aba Sinan? Kaga inda ake mamaci ko? In mutum ya shiga bala'i, ba ana zuwa ne ta tara mai gajiya ba, sai kai ƙoƙarin magana mai daɗi ko wata kyauta ko wani abu da zai rage mai raɗaɗi. Ya ce, ala ubashiruka ya Aba Sinan, shin bana maka bushara ba ya kai Aba Sinan? Bi ma'ana bana faɗa maka wata magana da za ta faranta maka rai ba? Qultu bala, na ce amsawarka, ƙwarai kuwa, faɗa min duk abu mai daɗi daga sahabi irin ka mai daraja, ai abun so ne. Faƙala, sai ya ce da shi, haddathani Dhahhak bin Abdurrahman bin Arzab. Ya ce Ad-Dhahhak ɗan Abdurrahman ɗan Arzabu ya bani hadithi, ya sanar da ni shi ma, an Abi Musa al-Ash'ari, ya ji ne daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lallai manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, idza mata waladul abd, idan ɗan bawa ya rasu, idan wani daga cikin bayina Allah ya yi ma ɗansa rasuwa, qala Allahu li mala'ikatihi, sai Allah ya ce wa mala'ikun da suke ɗauko rayukan bayin nan, wanda suka ɗauko ran wannan ɗan, qabattum walada abdi, kun karɓi ran ɗana, ɗan bawana? Subhanallah, lalle kalmar da na faɗa ta girmama, astaghfirullah wa atubu ilai, kuskure ne. Qabattum walada abdi, kun karɓi ran ɗan bawana, haka ne ko? Na'am, ma'ana kun karɓa ruhinsa. Fa yaquluna na'am, sai su ce amsawarka, ai kai ka samu kuma mun cika aiki, saboda dama la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ina ne? Fa yaqul, sai Allah ta'ala ya ce da su, qabattum thamarata fuadihi, yanzu kuka tsunko ƴaƴan marmarin zuciyarsa. Samara shine nunannen ɗan itace. Ai nunannen ɗan itace shine kyakkyawan sakamakon da bishiya ke bayarwa, ko wanda zaka ji an ce tana da ƴaƴa fa, har a ce ma wannan ma fo menene hybrid take yi, kaza kaza kaza, tana da tsada, tana da kaza. To su ma ƴaƴa an kwatanta su da wannan ne saboda ƴaƴa su sakamakon mahaifi ne, sakamako ne, aikinsa ne, kamar yadda bishiya ita ma take ba da sakamako na ‘ya'ya. Kuma ai mahaifi yakan so ya mori abin da ya haifa, shi yasa sai aka kwatanta wannan da shi. Kaga nan sallallahu alaihi yayi misali mai ban ƙaye, sallallahu alaihi wasallam. Fa yaquluna na'am, sai su ce ƙwarai, amsawarka haka ya faru. Fa yaqulu, sai Allah ta'ala ya ce da su, ma za qala abdi, to me bawa na ya faɗa da kuka ɗauko ran ɗan sannan?
Fa yaquluna, sai su ce abin da muka ji ya ce shine hamidaka, wallahi gode maka yi, gode maka ya ce alhamdulillahi ala kulli halin, ko godiya ta tabbata ga Allah a kowane irin yanayi. Wastarja'a, sannan kuma ya bayyana komawansa, duk halittun da ke wurin haka ya faru sun nuna komawansa zuwa gare ka, kuma sun mai da al'amari zuwa ga abin da ka yanke kazartas. Sannan sai suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bi ma'ana ba mu ga sun yi wani abu saɓanin shari'ar annabinka ba, sannan kuma mun ji sun faɗi wannan kalma ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa yaqulu Allah, sai Allah ta'ala ya ce to sun gama nasu. Kun fahimci magana? Sun zo ta hanyar da nake so a zo mini, sun aikata abin da nake so, ni kuma Allah ga abin da za ku yi musu. Ubnu li abdi baitan fil janna. La ilaha illallah. Ku gina ma bawa na wani gida na musamman a cikin aljanna. Ka duba aljannan kanta ya ta ƙare. Baba, ƙasan aljanna fa da gwal aka yi shi. Ƙasanta da za ka taka na gwal, to ya ginin yake, ya abincin ciki yake, ya kwalliyan ciki me shi. Sannan kuma a cikin wannan a ce ai wani gida na musamman a gina shi. Idan an gama ginawa, wasammuhu baital hamdi, ku rubuta ma gidan take sunansa gidan godiya. Duk bawan da ya gode ba zai taɓe ba. Eh wallahi, maganar sallallahu alaihi wasallam duk rintsi godiya yake. In jin daɗi ya zo ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, an san lahiya lau malam, ciki lafiya baka lafiya. Idan matsala ta faru ba daɗi sai ka ji ya ce dai har wa yau dai alhamdulillahi din, amma ala kulli hal. Godiya ta tabbata ga Allah a kowane irin yanayi. Ina ma'ana a kowane irin yanayi? Mu mun san Allah bai manta da mu ba, gaba za mu dara. Mu mun san Allah bai yi abin da ba hikima ba. Mu mun san shine mai rahama. Kai malam, ƙarshen jaraba a duniya shine a cire ranka in ce. To in aka saka aljanna mai asara? Babu. Shine kawai ba. Dole dai muna jin tsoro saboda mu yan adam ne, dukkan mu muna kin mutuwa, ba mu santa, ba ta da daɗi, da wuya kaga ba ma dai mai santa a ɗabi'ance. Ciwo ma ya yake, kaga ciwo malam mutum kawai na kwana 3 sai ka ji kaman ba a taɓa maka ni'imar lafiya ba. Ciwo fa tuntuɓe wannan mutum ya yi sai ka ga wanke kafa in ka zo alola kana inda indan ta ina za ka fara. Ɗan kankare ka ga ya samu, akwai wanda ya sha sa wuƙa ya datsa yatsansa saboda ɗan kankare, an sha faɗi saboda azaba da musiba. To idan Allah in abu ya je wurin Allah babu nadama. Abinda ake so kai ka shirya hanya mai kyau ta inda za ka je gare shi. Ina fata mun gane. Shine Muhammad Nasiru na Albani, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗi wata magana da za a rubuta maganan nan da ruwan zinariya ba a yi asara ba. Ya ce inna tariqa ila Allah la tawil. Hanyar da ake bi a je wurin Allah tana da tsayi, hanyoyin zuwa aljanna suna da yawa kenan. Ya ce wa laysal muhim an tabluga ila akhir tariq. Kuma ba wai abu mai muhimmanci shine sai ka gama komai komai kai kayi ka gama ba, ba za ka iya ba. Ya ce walakinnal aham, kaga ba muhimmu ba, aham, abin da ya fi komai muhimmanci shine an tamuta wa anta fi tariq. Allah ya ɗauki rayuwanka kana kan hanya. Ko dai ka yi ɗazu an jima za ka yi a ce babu shi, ko ka gama ana jiran gobe a ce ai babu shi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Duk abin da aka zo aka fara da kai aka je ƙarshe, ka gode ma Allah, ka gode ma Allah. Shi yasa Allah ta'ala shi ma da kansa ya ce abin da nake so da ku ku muminai kaɗai shine wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku dai ku bi ni sau da kafa, ku yi abin da na sa ku, kuma ku yarda in ɗauki rayuwanku akan abin da nake so, to kun gama naku, ni kuma za ku gani wane ne ran haɗuwa na da ku. Allah kai mana rahama. Shine ƙarshen hadithin ko Malam Kabiru? Allah ya samu dace. Hadisi yana da fa'ida ƙwarai da gaske, kuma hadisi ya nuna mu cewa girman haƙuri da yadda da abin da Allah ta'ala ya saukar ma bawa gwargwadon irin matsayin da bawa yake samu. Shi yasa kan wani ya ce ai mu ka gan mu ni ko ciwon kai ba na yi. A'a dan uwa, biya hankali, biya hankali, biya hankali. Ta wani wurin ba abin yabo ba ne. Ba abin yabo ba ne. Ko ya ce a'a ni ai ka san ni I am perfect, duk abin da zan yi ni sai na auna fa, ina da lissafi. Ba lissafin ka ba ne. Inna kulla, wallahi baba, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Allah ne ya kaddara kuma jaraba kai ke, jaraba kai ke, za ka gode ko kuwa.
In goma ka godin ba, ba ma lallai ba ne ba duk wanda ya gwada ya ci nasara ne ya ci nasara wurin Allah ba, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Wani yana ta gwadawan bai samu, kuma shi Allah yake so, ba kai ba. Wa umli lahum inna kaidi matin. Wani ta lalake mai kaman saki. Gaba ta tara, ya ku yan uwa, as-sabru, kun ga haƙuri, yukaffiru dhunub, yana kankara zunubai. In an faɗi zunubi, kakka kalli laifin. Da an ce zunubi kawai ka tuna wutan jahannama, saboda abin da ke kai mutum jahannama zunubi ne. Saboda haka ana faɗin zunubi, yanzu da an ce ashana, me kake tunawa? Wuta. Ana cewa ashana ne fa wane, sai ka ce ƙona gari kenan. To haka zunubi, duk wanda kaga yana zunubi, wuta fa yake tafiya a ciki ba, ya yarda mu kanshi shiga wuta ne fa kenan fa. To haƙuri yana goge zunubi, ai bi ma'ana haƙuri yana nisanta mutum daga azaba zuwa ga ni'ima. Wannan ni'iman fa ta duniya da lahira, ba sai a lahira kaɗai ba. Malai ce fi sahihaini, hadith ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abi Sa'idin al-Khudri, daga Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya kare yadda a gare shi, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhuma, daga Abi Hurairah shi ma Allah ya kare yadda a gare shi. Anhuma ɗin nan yana nufin da Abi Sa'idin al-Khudri, ba da mahaifin Abi Hurairah ba. Anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, kala ya ce, ma yusibul muslim, Allah sarki, babu wani abu da zai samu musulmi, musulmi dan gatan Allah, babu wani abu da zai samu musulmi min nasabin, na wahala. Nasab bi ma'ana ta'ab, gajiya. Babu wata gajiya da za ta samu musulmi yayi wani abu kamar azumi ko ƙiyamun laili ko zumunci, kai hatta abincin da zaka je nemo ma iyali ka gaji tukub wurin nemowa, wallahi ba asara ba ne. Kaga dai ka gaji ka dawo a gajiye, to ka ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Babu wata gajiya da za ta shafi musulmi, wala wasabin, wasab a nan bi ma'ana marad, ko wani rashin lafiya, wala hammin, ko duk wani abu mummuna da zai iya samun mutum, shine ham, wani abu da mutum bai so ya same shi sai kuma abin ya same shi. Wala huznin, haka nan ba wani abu mai ɗaci mara kyau wanda in ka tuna shi ranka ke ɓaci, wani abu da ya same ka wanda duk in ka tuna sai ka ji ɓacin rai. To wannan ɓacin ran da ka ji a yayin da ka tuna wani abu da ka rasa. Wala adhan, haka nan babu wani cutarwa da wani zai maka. Idan aka ce aza, shine cutan da wani ne ya janyo maka shi, kamar wani ya bige mutum ko ya zage shi, kun fahimci magana, ko ya cuce shi ko ya ɓannata masa dukiya, wannan cutarwa ce. In aka ce aza, shine abin da wani ne ya yi maka ka ji babu daɗi. To irin wannan. Wala ghammin, kai ba wani abu da ke sa zuciya cikin kunci, shine alghammu. Ba wani abu da zai faru da kai ka ji zuciyanka ta yi kunci, hatta shaukati, kai ba fa manyan al'amura ba, hatta ƙaya da kake gani, yushakuha, da musulmi zai taka ƙaya ya ji ta huda shi ya ji zafi. To wannan dukka waɗannan ba wanda zai samu musulmi illa kafarallahu biha min khatayahu, face sai Allah ya kankare masa daga kurakuransa, ai bi ma'ana zunubihi, zunubuhu, na zunubansa da suka gabata. Duk abin da ya samu mutum cikin wannan, wanne ne na farko? Gajiya. Na biyu, rashin lafiya, ko na uku, wani abin ƙi wanda rai bai so. Na huɗu, tuna wani abu da ka rasa a baya sai ka shiga bakin ciki sakamakon rasa wancan abin. Na biyar shine wani cuta da wani zai maka. Na shida shine kunci na zuci. Na bakwai shine taka kaya. Kowane ɗaya daga cikin wannan ya samu mutum, to sai Allah ya kankare masa zunubansa, sai Allah ya sa sanadi ne da zaka nisanci wuta ka kusanci aljanna. Ya Allah, kai mana gamdakatar. Malace rawar Tirmidhi, Imamin Tirmidhi ya ruwaito hadithi, wa qala hasanun sahih, kuma ya ce wannan hadithi ne hasanun sahih. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya kare da a gare shi, qala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, ma yazalu bala'u bil mu'mini wal mu'mina fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'a. Allahu akbar. Ma yazalu bala'u bil mu'min, jarabawa da bala'i, a Hausa ma da aka ke cewa jarabawa ba za ta gushe ba tana shafan mumini namiji ko mumina mace. Eh?
Yana daga cikin jarabawa mace ta daɗe ba ta samu mijin aure ba ko? To amma haƙurintan nan Allah zai biya. Kuma dama ai ba auren wurin ne arziki ba, nagari ne. Samun mijin nagari da ɗa mai albarka. Nawa ne suka riga yi amma kuma suka zo ana ta ihu da 'ya'yan, ya zama abin tur da alatsi ne a gari. Nawa ne suka makara a idan mutane amma suka rigaya a wurin Allah. Haka ne. Wata kuma daga haihuwan ɗa ta faɗa rashin lafiya kenan. Jini ya hau. Kai wata ma sai likita ya ce a yanke mahaifan ta tsaya haka in ana son zaman lafiya. Duk ki yi haƙuri, ba matsala, Allah yana tare da ki. Dama abin da kike so a duniyan shine ki samu ɗa na gari ya zama miki sanyin ido. Ki more shi a duniya, lahira ki shiga aljanna. To Allah zai tsaya miki duniya, ya tsaya miki lahira. Ya fi a ce ɗanka ya tsaya maka. Duk wanda Allah ya tsaya mai, ai ya ci nasara in ce. Yawwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce jarabawa ba zai gushe ba yana shafan mumini namiji da mumina mace. Fi nafsihi, wani lokacin a jikinsa. Kun gane? A jikin mutum wanda shi ne a karan kansa. Wa waladihi, ko ɗa da ɗa, wa malihi, da dukiya. Irin wannan jarabawan yau can gobe can, yau can gobe can. Wani abun ma har sai kaga an ba mutum baki saboda halin da ya shiga. Kuma haka ya kamata. Idan mutum an san mai ƙoƙari ne ya shiga jarabawa, ba ko ma za ana zagin shi a unguwa ba. A kafa daba, a zage wani, a soki wani, a yi wani dariya, a yi kaza. In Allah ya taso ka gaba, kai ma ka tashi aiki. Wallahi ka tashi aiki. Tunda ka yadda ɗa na kowa ne, ka gyara na wani, Allah ya gyara maka naka. Kuma duk abin da aka ga zai zama barna sai a toshe shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai gushe cikin jarabawa a jikinsa ko ɗansa ko dukiyansa ba har sai ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala wa ma alaihi khati'atun, babu zunubi ko ɗaya a kan shi. Kenan akwai wanda za su mutu ba su da zunubi ko ɗaya. Shi yasa ba a san mutuwan fuji'a nan take a ce yanzu yanzu nan fa lafiyan shi lau. An fi son wanda za a ɗan rashin lafiyar ne yana zama kafara. Shi ma mara lafiya yana jin dugu-dugu yana ba da wasiya. An fahimci magana? Har a iya masa a laƙana masa kalmar shahada iya ɗauka wani. To wannan yana da daɗin sha'ani. Duk da shi ma wancan ɗin Allah ya masa rahama shi kenan. Allah ya ma kowa rahama irin wannan. Wallahi na ga wata tsohuwa a hanyar Kano. Kun san garin Tsanyawa? Da yara san Tsanyawa wurin daka tsalle. In za ka Kano, ni ban taɓa mantawa 2002 ko 2003 na ga wannan tsakanin. Tsohuwa ce irin tsufa ɗin nan ba ta irin ƙauyukan da ke gefe garin Tsanyawa ta fito, tana fitowa kawai ta hau titi kuma ba ta gani sosai. Wallahi ta hau titi malam, tirela tirela wallahi al'azim da ta zo ta ɗauke ta ta haɗa ta da itacen dalbejiya. In ka san garin da kyau akwai bishiyar dalbejiya a gefen titi. Wallahi malam ni da idona na gani tsinka tsohuwan nan biyu yayi. Rabin jikinta mun ga rabin jikin tare da 'ya'yanta da 'yan sanda an ga rabin jikinta, sauran ƙasan tare da itacen dalbejiya aka gan shi a cikin ƙasa ya haɗe shi haka da inda motan ta kai shi. Da motan ta kai shi. Kaga wannan jarabawa ce. Ya Allah ka gafarta mata, Allah ka sa aljanna ne makoma a gare ta. To malai ce rawar Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi wa qala kuma ya ce hasanun sahih. An Sa'ad bin Abi Waqas, ga babban mutum nan jama'a. Daga Sa'ad dan gidan Abi Waqas radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce qultu, na faɗi da kaina na ce ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyun nasi ashaddu bala'an, wasu su wane ne daga cikin mutane ashaddu aka fi yawaita musu ko suka fi shiga tsanani bala'an na jarabawa da musiba. Ashaddun nasa bala'an, wa suka fi shiga, suwaye ya fi yawa a kansu na tsanani da musiba. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al-anbiya, annabawan Allah. Allahu akbar. Allah ya saka muku da alkhairi. Suna cikin waɗannan ne, an sa su cikin jarabawa ne saboda su annabawa suka shiga jarabawa ma sun fi jin daɗin kusantan Allah. Ba irin mu ba ne. Su haka suka yi da sauran ni'imomi da jarabawa a wurin annabi duk ɗaya ne. Ina fata mun gane. To duk haka suke da ƙanƙan da kai. Sannan kuma idan za a jarabi annabawa to ya nuna cewa muminai za su yi haƙuri saboda da su aka ce su koyi. Amma idan su ba a jarabe su ba sai aka jarabi mabiyansu sai su gajiya, sai su yi tunanin su canza hanya. To amma idan ga wanda shi ne ga shi kuma an ga mafita daga wurinsa, kowa sai ya bi.
Thumma al-amthal fal amthal, sannan gwargwadon imaninka gwargwadon jarabawarka, ai bi ma'ana gwargwadon falalanka da matsayinka a wurin Allah da yanda ka tarbiyyantu da shiryan annabawan nan, gwargwadon kai ma yanda kake samu. Daga cikin jarabawan annabawa sun ji mayagun maganganu a kunnuwansu, an zage su, wasu masu jara'an sun zage su gaban idansu, wasu sun zage su a bayan idansu, wasu masu an kashe su ne. Hatta nan sulasu ai kashe shi akai, guba aka sa masa abinci ko har da ya zo rasuwa yake cewa ina jin wannan guban yana tasowa, ya ce yana ji. To kai ma in za ka bi hanyarsa haka za a yi ma, haka za a yi ma. Wani zai iya zuwa Abuja ya kwanciyarsa ya ta tara daloli malam, ba ma san da shi ba, ko a unguwansu ba a san haifaffen unguwan ba ne, amma kai da ka fito ka ce haka Allah ya ce a yi, to kai ne abin ƙi a cikin mutane, kai ne abin cutarwa, kai ne abin muzantawa, kai ne bolan da kowa zai jibge hajan shi. To sai kai haƙuri, Allah zai nuna musu ranar da kana da amfani ko baka da shi. Allah ya taimake mu. Fayubtala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fayubtala ar-rajulu ala hasbi dinihi, sai a rinka jaraba mutum ala hasbi dinihi, gwargwadon ƙarfin imaninsa da rauninsa. Idan mutum mai rauni ne sai a yi masa ɗan kaɗan, idan mutum mai imani ne sosai sai a yi mai yadda imanin za ta iya ɗauka, saboda kar a yi ma mutumin da ke da rauni da yawa ya ridda ya bar addini, kaga ba haka aka so ba. Wanda ko ya riga ya sani shikenan. Ya kake ganin kana koya ma yaro azumi, sai in kaga 11 ya galabaita yana ta hamma, ya ce shi fa sai ya kai, sai ka ce ai yanzu ka yi rabi, gobe za ka ƙarisa sauran. Ya za ka ce gobe za a jona maka? Ko da kanshi ya zo ya ce baba in ajiye rabi gobe in jona rabi, ka ce ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari. A saboda ai ka raunin in ma ka takura bayi zai shiga ya ɗaga buta mai shi. Mu nan ban taɓa manta muna yara na taɓa shi. Wallahi unguwan sarki malam, hajiyan mu dama akwai tarbiyya malam, tsoro muke ji. Ai ko wata buta ɗin nan irin ta mutanen da, ai malam ina gama zuke shi na ji kulululululu cikin na yaƙi ɗauka, ana ta ya shi nan ya fi ku ƙoƙari, ba a san network failure ce. Ai service ne kawai ke kaɗawa a cikin nan, ba network. Kai to kaga wannan sai a mutum ala hasbi dini, gwargwadon yadda mutum ke da rauni to shikenan. Annabi sallallahu alaihi da aika Mu'adh bin Jabal haka ya ce, ka ce su ce la ilaha illallah, in sun yadda ka koya musu sallah. Kaga yanzu ba a ce karɓi zakka ba, saboda yana taba dukiyarsu rikici za a yi. Har sai da aka zo zakka sai ya ce ka ce musu Allah ya ce akwai haƙƙin shi da za a karɓa, amma ba nan za ka kawo ba, in ka karɓa talakawan cikinsu za a ba. Kaga za su ƙara fahimta. Tu'khadhu min agniyaihim, za a karɓa daga mawadata, wa turaddu ila fuqara'ihim, ba za a tafi da su ba, talakawan ciki za a raba ma. Kaga za su gamsu. To daga nan sai gashi suna kawo zakkan su da kansu, har suna yin sadaka da duk abin da suka mallaka a duniya ma suna sadaka da shi. To haka ake tarbiyya daga rauni zuwa ƙarfi. Kar ka zo Ustaz ka yi hadda ka gama MTQ kana ƙiyamun laili da izifi 7, ka ce kowa sai ya fara da izifi 7. Sa su su fara da kulhuwa da falaki da nasu maganin yan tsurku. In sun fara hamma ka ce ku kwanta ku yi bacci zan tashe ku. Wata rana su za su tashe ka. Ina fata mun fahimci wannan. Eh, Allah ka taimake mu. Rayuwar ne sai an ta haƙuri jama'a. Ala hasibi dinihi, gwargwadon wato addinin mutum ko ma'ana gwargwadon rauni ko ƙarfinsa, kamar yadda muka yi bayani. Fa in kana dinuhu sulban, manzo Allah sallallahu alaihi ce idan addini sai kasance sulban mai tauri, ma'ana qawiyyan shadida, idan addinin ya zauna daram, imani ya shiga zuciya zauna da kyau, ishtadda bala'uhu, wannan sai a tsananta a yawaita mai ba matsala, Allah ya san zai iya ɗauka. Jama'a mun fahimta, ishtadda bala'uhu, sai a tsananta jarabawan ta fuskan yawa da kuma yanayi. Wa in kana fi dinihi riqatan, amma idan wannan idan addinin sa akwai sako-sako, akwai rauni da taushi, to wannan ibtiliya za a jarabe shi ala hasbi dinihi, gwargwadon addininsa, tunda bai da ƙarfin imani shikenan. Mutum ba zai musulunta yau kai ta dora mai abubuwan da suke na filfili ne ba, sai dai kai ta kwadaitar da shi, inda ya gaji sai ka bar shi, na wajibai dai na tilas ka nuna mishi su.
Fama yabrahu bala'u, Allahu akbar, fama yabrahu bala'u bil mu'min. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba zai taba bari ba ko ba zai taba gushewa ba albala'u jarabawa bil abdi yana samun mumini hatta yatrukahu, har sai wannan jarabawan ta bar mutum ta ƙyale shi, yamshi alal ardi yana tafiya a doron ƙasa, ma alaihi khati'atun, ba wani zunubi akan shi, duk jarabawan ta kwashe su. Allah kai mana gamdakatar. Malai ce fi sahihaini, ya inganta ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, ana Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah subhanahu wataala ya ƙara yadda a gare ta, zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyalin manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qalat, ta ce, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma min musibatin, babu wata jarabawa ko musiba, tusibul muslim, wanda za ta shafi mutum musulmi, illa kaffara Allahu biha anhu, face sai Allah ya kankare mai zunubansa sanadiyan wannan jarabawa din. Hatta shaukati shakuha, hatta kaya da mutum yake takawa, ballantana a je ga rauni ko makamantansu. Mun karanta mun bayanin wannan baya, ina gaba sai mun tsaya ba ko? To sai gaba ta 10, malai ce albala'u kullahu khair. Ga wata taken da in mutum bai da imani ba zai gane ba. Albala'u jarabawa, musiba, kullahu gaba ɗayansa khairun alkhairi ne. In dai mumini ta sama to alkhairi za ta zama. Malai ce rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadithi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abdurrahman ibn Sakhrin Allah ya kara yadda a gare shi, qala ya ce, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, man yuridillahu bihi khairan, duk mutumin da Allah yake nufinsa da alkhairi, yusib minhu, zai jarabe shi. Shine yusib minhu, Allah zai jarabi duk wanda ke nufinsa da alkhairi. Allah ce wala nabluwa akhbarakum ko wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin. Allah ce za mu ta jarraba ku hatta, kaga ashe ba za a bari ba har sai an je ƙarshe. Za a yi ta tayi na yau daban na gobe daban. Ya Allah kakka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba don tsarkin sunayenka. Yusuf minhu ɗin nan shine za a jarabe shi da musibu wanda za a tsarkake shi da su a nan duniya, ya haɗu da Allah tsarkakakke ba tare da yana da zunubi ba. Ba ko mai fata ya je ma Allah da zunubi a tare da shi. Rawa Muslimun, Imamu Muslim ya rawaito hadithi an Suhaib, Suhaibun Rumi kenan. An karɓo daga Suhaib, na kuma na Suhaib ne? Qala, wannan sahabi mai daraja ya ce, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, ajaban li amril mu'min. Mun karanta wannan hadisin. Ajaban li amril mu'min, abin ban sha'awa da burgewa ya tabbata a cikin rayuwar dukkan wani mumini. Mumini wanda ya da hukuncin Allah kuma ya gaskata Allah a cikin abin da yake furuci, ya ce ya yarda da Allah, to Allah zai jarraba ya ga ko da gaske ne yarda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna amrahu kullahu khair. Kun ga inda ya samo taken babin. Lallai al'amarin mumini gaba ɗayansa alkhairi ne. Walaysa dhaka, wannan ko alkhairin baya kasancewa li ahadin, ga wani mutum kowaye shi, ba mai samun wannan matsayi illa lil mu'min, face ga wanda yake mumini ne mai gaskiyan imani. Ta ya za mu gane shi? Wane ne wannan muminin? Kamar mai tambaya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, siffanta mana shi yanda za mu shiga cikin su kuma mu gane su. Yace in asabathu sarra'u, idan abun farin ciki ya samu mumini wanda zai samu wannan daraja, zaka gan shi shakara, ya gode ma Allah. Bi ma'ana idan yana da mulki zai adalci, shine godiya ko? Idan yana da ilimi zai karantas kuma zai aiki da abin da yake karantarsa. Idan yana da dukiya zai sadaka. In yana da ƙarfi zai ƙarar da ƙarfin shi wurin bin Allah da bauta mishi. Jama'a mun gane? Wannan duka godiya ne a duk babin da Allah ya ma mutum ni'ima. Kai ka fi kowa sanin ta ina Allah ya maka ni'ima, to ta nan za ka shiga wurin Allah. Saboda wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa. In wani zai shiga da dukiya, kai da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka shiga. Idan ba dukiyan, ba kazan ba kazan, tashi kumin laila illa qalila, tashi ka zabga sallan dare ka sha mamaki.
Ka ga abin da zai biyo baya na alkhairi, dubun alkhairai. To ka gode ma Allah akan ni'iman da ya maka, ka gode mishi akan daman da ya baka na ka bauta mishi. To shine godiya. Kuma wallahi in kana godiya malam, zaka ga haske a rayuwarka. In kuna so ku yarda da ni ko, ya kake ji in ka ba mutum abu ya ce maka Allah ya saka maka da alkhairi? Ya kake ji a tsakiyar ranka? Ya kake ji a tsakiyar ranka? Kana jin haske da sanyi a cikin ranka. To Allah ya fi ka kamala, Allah ya fi ka rahama. Eh, shi ya halicci wannan tausayin na ranka. Kai ba wannan ba, hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rahaman nan da kuke gani, ka ji wani ya ba da miliyan kaza, biliyan kaza, ya tausaya ma kaza. Ɗazuma na ga wata mata da gidan wata tsohuwa ya rushe, ta gina mata sabon gida, Allah ya saka mata da aljanna. To duk wannan tausayin da kake gani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan rahaman da Allah ya halicce ta guda 100 ne, sai ya riƙe 99 a wurin shi, ya saukar da guda ɗaya gidan duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce guda ɗayan nan ne aka rarraba ma duk halittu har da dabbobi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dabba da ka ganta taka ɗanta ya tsitsi, kaza ta taka ɗanta ya kuka ta ɗaga saboda tana fafutukanya za ta kare shi saboda tausayi, duk a cikin wannan 1% ɗin ne aka raba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce guda 99 sai ran alkiyama Allah ya saukar da su duk ya raba ma bayinsa. Saboda kyautan da Allah zai yi a filin alkiyama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaydan ma sai ya rinka daga kanshi yana tsammanin za a ce kai ma ba dan halinka ba zo a baka. To kaga da wannan sai mu kyautata zaton Allah zai mana rahama. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Allah ka tsare mu da saba maka. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a nan ya ce fa kana khairan lahu, sai zama alkhairi ga bawa. Wa yana sabathu darra, idan abu mai cutarwa kamar talauci da rashin lafiya, yawanci su suke zuwa da manan ad-darra, da talauci ko rashin lafiya ko dai duk wani abu da zaka ji babu daɗi ko sabara, sai mutum yayi haƙuri, sai yayi haƙuri shi mumini, fa kana khairan lahu, sai wannan ya zama alkhairi a gare shi. Kaga shi ladan haƙuri ko ba wanda ya san yawan shi, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. To malai ce rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadithi an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik Allah ya kara yadda a gare shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce huffatil jannati bil makarihi, an lulluɓa gidan aljanna da dangin abin da rai baya so. An gane menene abin da rai bai so? Kaman ijtihadi, ƙoƙari wurin bauta. Ai kaga bauta tana da wahala, kana jin daɗin ta ne in ka tuna abin da za a baka, amma wai ba dan in imanin ka yi ƙarfi ne kake jin zaƙin ibada, amma asali shine kowa ragwanci mutane suke samu. Ba ga munafikai Allah ce wala yadhkuruna Allah illa qalila ba, ba su iyawa, ba sa so. To wannan an kewaye aljanna da dangin abin da rai bai so, daga ciki shine dangin bauta, yin ƙoƙari wurin bauta da kuma dogewa akan bautan ba tare da mutum ya yanke ba, da yin haƙuri abin da yake mai wahala, da kama fushi, da yafiya, da juriya, da sadaka, da kyautata ma wanda ya cutar da kai, da yin haƙuri akan abin da rai na so amma Allah baya so, sai a kawar da na rai a tabbatar da na Allah. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Jama'a mun fahimta? To wannan shine. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa huffatin naru bi shahawat, ita ko gidan wuta an lulluɓe ta ne da dangin abin da rai yake so. Malamai suka ce kal khamri, kaman shan kayan maye, wa zina, da zina, da kallon matan da ba na mutum ba, da giba, cin naman mutane. An gane ko? To duk waɗannan da dangin abubuwan dai duk da suke da daɗi a rai amma Allah bai so, to da an kewaye wuta da su. Shi yasa wani hadithin ke cewa da Allah ta'ala ya halicci aljanna, ya ce ma mala'ika Jibril ya je ya kalli aljanna. Da ya je ya dawo ya ce ya Allah, ni fa ina jin tsoron kar ya zama ba wanda zai iya shiganta. Ya ce me ya faru? Ya ce na ga ka kewaye ta da duk abin da ransu baya so. Su wanda ka halicci aljannan dan su, abin da ka kewaye za a zo a shige ta dan su, duk ransu ba shi yake so ba. Ya ce to je ka kalli wuta. Da ya je kalli wuta ya dawo, asali ma wancan na aljannan kafin Allah ya nuna mai abin da ya kewaye cewa je ka kalli aljanna, da ya kalle ta ya dawo ce ya Allah, ba wanda zai ji labarin ta sai ya yi ƙoƙarin duk yanda zai ya shige ta. Ya ce to je ka sake kallanta.
Da ya je kalli wuta, ya kalli aljanna, ya ce kai, zai wuya su iya shiga. Ya ce me ya faru? Ce na ga to ai kuma ka kewaye ta da abin da ransu bai su. To haka ma na wuta, da ya ga wuta ya ce duk wanda ya ji labarin wannan, Allah ba zai dai zo nan wurin ba. Ya ce je ka sake gani. Da ya koma ya ce ina jin tsoron idan ba dukansu sai sun shiga wuta ba, saboda duk abin da suke so suke liƙe ma ɗin gashi nan naga an kewaye wutan da su. Allah ka tsare mu daga azaba don tsarkin sunayenka. Malai ce fi sahihaini, hadisi ya inganta a cikin Sahih Bukhari da Muslim, ana Ata bin Abi Rabah. Minti 2 ya za kai min haka, idan so in cinye na 11 waiwaji kai ya sa. To shi kenan. Ya zo daga, an karɓo daga Ata bin Abi Rabah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce ƙala ibn Abbasin, Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa min ya ce da ni, ala urika imra'atan min ahli aljanna. Mun karanta wannan hadisin shi ma. Ala urika imra'atan min ahli aljanna, shin bana nuna maka wata mata yar aljanna ba? Qultu bala, nace amsa wanka ƙwarai, ko shugaban ƙasa mutane na son gani, ballanta da ɗan aljanna. Ba fa yana cewa shi ɗin ba ɗan aljanna bane, yawwa, ma'ana dai darajar shi ne nake nunawa a cikin mutane, celebrity ne, mutane na son ganin shi. Yadda dai an yi abin da ba mu ji daɗi ba, ya za a yafe ma wanda ya kashe wani? Eh, da wani dalili? Shi ran da aka kashe banza ne ko jaki ne? Ba daidai ba ne. Allah ya ce wa fil qisasi hayatun. Allah ya ce ai wanda ya aime shi, annafsu bin nafs, annafsu bin nafs. Allah ya ce rai ba tafi rai ba, duk a kawo su wuri na an musu hukunci. Kai ka ce ba za ta zo ba, duk da dokan ƙasa ya halasta, dokan ƙasan haka ta ce shugaban ƙasa zai iya yafe ma kowa kowa, kuma in ya yafe ba wanda ya sai tada magana, amma kuma Allah shi zai iya tada magana, kuma wallahi ba wanda ya sai magana. In Allah ya ce za a maimaita shari'an, sai an maimaita. Yanzu an ce mata su ta kashe maza kenan ko? Yanzu idan su dangin da aka yi ma wani shi ma ya ɗau mataki a hannun shi, sai a ce mene? Maimako a rasa ɗaya an rasa nawa kenan? Addini bai da daraja, kuma kujeran musulun muslim ake. Shi yasa nake gaya muku siyasar nan duk ƙarya ce. Mansula, ka yadda? Ka yadda? Ka ga ranan ko? Ka ga ranan musuluncin ko? To ga abin da aka yi ma Allah, za a haɗu gaban Allah. Allah bai yadda da wannan hukuncin ba, kuma ko duniya ta rufa sai Allah ya tada. Waqifuhum innahum mas'ulun. Sai Allah ya tsaye da kowa hufatan uratan gurla, ko jiniya baka da shi, tsirara Allah zai tashe ka. Kuma wallahi sai an yi hukunci, wallahi sai Allah ya hukunci, wallahi sai Allah ya hukunci. Wannan abin shi ke kawo bala'i a doron ƙasa, ba ku sani ba. Allah ya ce a yi aƙi, wallahi shi ke kawo bala'i, wallahi shi ke kawo musiba. Yanzu mata albishirinku, ku yi ta kashe maza kenan ake cewa ba matsala, ba matsala. Kaga tun da wannan ta yi aka fara ba, ita ta buɗe kofan, kuma yanzu an nuna ma duniya an yi ma za a iya wankewa. Shi kenan, si ta ta yi kenan. Ba komai, akwai kiyama. Allah yana nan, inna rabbaka labil mirsad. Manzo wa sallam ya ce da ita wannan matan, bala, ya ce amsa ka qala hadhihi almar'a, ya ce wannan matan as-sauda, bakan mace, atatin nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa qalat, ta ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, inni usra'u, lallai ni ina fama da ciwon farfadiya, na kan faɗi ya buge ni, wa inni atakashaf, kuma ina jin tsoron in na faɗi ya zamto al'aura na ya bayyana. Fad'ullaha li, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, roƙa min Allah. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in shi'ti, in kin ga dama, sabarti, ki yi haƙuri da wannan jinyan, walakil janna, ina tabbatar miki ke yar aljanna ce kin yi haƙuri. Wa in shi'ti, in ko kin ga dama, da autullaha, sai in roƙa miki Allah an yu'afiyaki, da ya baki lafiya, kin cancanci haka din tunda ke mumina ce. Faqalat, sai ta ce asbiru, a'a, imani na ya wuce nan, haƙurin zan yi, na zaɓi na farkon. Faqalat, sai ta ce da shi amma hanzari ba gudu ba, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inni atakashaf, ina jin tsoron kada al'aura na ya rinka bayyana alhalin ban sani ba in farfadiya ta bugar da ni. Fad'ullah li Allah atakashaf, roƙa min Allah yanda ba tsaraici na ba zai bayyana ba. Fada'a laha, sai annabi sallallahu alaihi mata addu'a, bi ma'ana lahiran ma ta samu aljanna.
Tunda da ya roƙan mata wannan bata ƙara yin ba, kaga ya tabbatar mata da wancan. Awaji ka yakurin karanta hadisin nan na ƙarshe, babin shine ƙarshe. Fi sahihaini, ko malam Disina zai cire wurin ne? Ai ba zai cire ba, ko alaminu ba zai cire ba, baya cire mana shi. In ma ya gani ya haƙuri, kar a cire do Allah, a yi haƙuri a ba mu minti 2. Fi sahihaini, hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Abdullahi bin Mas'udin, daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce dakhaltu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan hadisin paracetamol ne, shi yasa nake so mu karanta shi. Bari ku ji, musamman kai YYG. To na kai ka asibiti an jajininka. Da ya ce dakhaltu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na shiga wurin manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, wa huwa yu'aku, alhala annabi sallallahu alaihi wasallam yu'aku, yana makyarketa saboda tsananin zazzaɓi, zazzaɓi mai sa rawan jiki. Na tadda shi a wannan yanayi. Faƙultu, sai ni Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu na ce, ya Rasulallahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innaka latu'aku, wallahi na kai ma zazzaɓi ne ke sa ka makarkata, wa'kan shadida, irin wannan makyarketa mai tsanani. Qala ajal, annabi sallallahu alaihi ce gaske ne, ba ƙarya ba ne, Allah ake gaya ma shi kaɗai adda kamala. Inni u'aku, amma ba ƙiyayya bace. Yace lallai ni annabi sallallahu alaihi wasallam u'aku, ina yin makyarketa na tsananin zazzaɓi, kama yu'aku rajulani minkum, irin tsananin sama ya kai na mutum biyu a cikin ku. Ku sahabbai dan kai makyarketa, to ni nawa times 2 Allah yake dora mu, saboda kafara ce da menene, saboda shi gare shi daga daraja ne, gare mu kafara ce. Ina fata mun fahimci magana. Saboda mu muna laifi, to za kankare mana zunubai, shi kuma ƙara daga matsayinsa ake da shi. Ya ce Allah yana ɗora mun makyarkyatan nema irin na mutum biyu a cikinku. Ƙultu, sai ni Abdullahi dan Mas'ud na ce, zalika anna laka ajraini. Kaji kaga Ahlus sunna ko masu gane hadisi. Sai ce zalika, wannan ninka maka da ake yi so biyun zafin zazzaɓin, anna laka ajrain kenan, tabbas kai lada biyu Allah ke baka, ana rubanya maka. Qala ajal, ya ce ashe ka gane. Dan gari ne kai Ahlus sunna ya Abdullahi bin Mas'udin. Kai hadisi na da daɗi a rai. Yace haka ne, zalika kadhalik, haka ɗin da ka gani kamar yadda ka faɗan ne, hakan ne. Ma min muslimin, amma ba ni kaɗai ba, kuma al'umma ta gana ku rabon dan ku ji daɗi. Ma min muslimin yusibuhu adhan, babu wani musulmi da cutarwa zai cuta za ta same shi, rashin lafiya ko ne cutar da shi. Shaukatun kama fama fauqaha, shin kaya ne taka ko abin da yafi kaya? Mutum ya taka kaya ko ya taka, kaga kusa ya tafi kaya. Mala akwai malam Adam, gashi nan malami ne a Badara, shi ya taso daga Lanin Santa ka Turu Road, mota ne wani ya zo ya bige shi, duka kafafuwansa suka karye kuma ya gudu. Sai da aka yanke, yanzu bai da kafa ɗaya gaba ɗaya shekara nan, kuma malami ne mai da'awa. Yana nan zaune gida shekara yanzu ina ga ya kai shekara kusan 7 ko 8 ko fiye da haka ma. To kaga ai wannan ya fi ƙaya. Kun fahimci maganan? Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. In kuma wani yana so ya taimaka mishi, ƙofa buɗe take shiga, a shiga yana da kyau. Kai ma sai Allah ya taimake ka, ya ji kanka da rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce illa kaffara Allahu biha sayyi'atihi, face sai Allah ya kankare masa zunubansa da wannan abin da ya same shi na rashin jin daɗi. Kama ta huttu shajarati waraqaha, kama yadda bishiya in ganyayyakinta sun bushe take kakkaɓe su su rinka faɗi. In suka faɗi asara bishiyan take yi, ana nan sai ga teto wasu fresh, an kana cewa kai wannan inuwar da daɗin zama. To haka shi ma mumini, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatance da wannan. To wai ya matsa, ina ga sai mu tsaya anan insha Allah ta'ala. Ina so mu amfani da Allah talatan Malam Nura mu ci gaba da karatun wannan Tariqus Salihin nan insha Allah. Mako mai wannan jibi na so mu amfani da talatar jibi insha Allah ta'ala, mu ga abin da Allah zai yi zuwa lahadinmu da za ta zagayo. Ina buƙatar ranar ne kawai zuwa lokacin da za mu kammala littafin insha Allah ta'ala. So da haka insha Allah ina roƙo alfarma, mun magana shi da Malam Nura akan haka ɗin, na ga ruwa ne ya hana shi, da shi zai zo ya faɗi da bakinsa. So da haka insha Allah za mu yi karatu ran talata, za mu ɗora daga inda muka tsaya zuwa mu kammala bi idnillahi ta'ala. Amin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada.
Wanda muka yi kuskure, yan uwa, Allah ya mana gafara, ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya rab.